Hankalin duniya da dama ya ɗauki, musamman musulmai, game da irin tatsayin da ƙasar ta Iran ta yi wa ƙasashen Larabawa da ma ƙasashen musulmai, musamman ƙasashen da suka kasance akan tafarkin munafurci da kuma ƙarya da kuma waɗanda suke jin tsoro, suna son gaskiyar amma kuma suna jin tsoro, da sauran ma ƙasashen Larabawa ko kuma na musulmai da suka kasance sun fake a bayan fage amma kuma suna yaƙar musulunci da sunan duk da cewa su sun kasance ƙasashen musulmai ne, sakamakon tsoron da suke ji, da ma sauran ƙasashen Larabawa da suka kasance suna akan tafarki na wato yi wa Turawa biyayya. Ƙasar ta Iran sai da ta gama gayyatar ƙasashen, ta ce ku zo, ku zo, ku zo. Bayan da kowane su ya gama zuwa, aka zo aka yi amfani da ayoyin Alƙur'ani wajen hukunta ko kuma isar da saƙo zuwa ga wannan wanda yake da makamancin hali irin wannan. Aka kawo mai ayar Alƙur'ani wanda ke ƙalubalantar irin halin da yake akai. Haka ya burge dama daga cikin mutanen duniya ko kuma musamman ma musulmai game da irin wannan da tsaye da kuma kafa musu hujja da ayoyin Alƙur'ani mai girma, duk da cewa sun sani, amma dai ƙasar ta Iran kawai ta musu wannan kamun ne, musamman game da irin abin da suka yi musu, musamman idan aka ba kamar irin ta ƙasar Saudi Arabia. Ƙasar Saudi Arabia tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka taimaka wajen ƙaddamar da hari har aka kashe wato tsohon shugaban addinin ƙasar ta Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Sai da ƙasar ta Iran ta gama gayyatar ƙasashen Larabawa na musulmai da kuma sauran ƙasashen musulmai na duniya da suka gama zuwa, kowanne ɗinsu aka yi amfani da ayar Alƙur'ani wajen judging ɗinsa, wajen alƙalan, wajen wato yanke masa hukunci game da irin halin da yake ciki, kuma aka kafa masa ayar Alƙur'ani wadda ke ƙalubalantar irin halin da yake akai. Hakan ya burge dama daga cikin musulman duniya, kuma aka yi ba wa ƙasar ta Iran game da irin wannan namiji ƙoƙarin da ta yi, ba wai da faɗa ba, wai da hayaniya ba, a'a, ta hanyar hujja da kuma dalilai da kuma ayar Alƙur'ani wadda kowane musulman duniya ya yi imani da su, sai dai kawai idan ka gani ka wuce. Duk da cewa mutane ba su san ba, ƙasashen sun sani kuma suna da masaniya game da waɗannan ayoyin Alƙur'ani, amma kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi tunatarwa. Tunatarwa tana da amfani, domin tunatarwa tana sanya wato wanda yake kan kuskure, tana amfani musamman ga mutanen da suka kasance suna da imani. Kamin muna da marmako kuma mana like kuma share kuma subscribe akan wani YouTube channel namu mai albarka mai suna Ibrahim BBTV da ke kan YouTube. Haka zai kara mun kwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labaran da suke faruwa a Najeriya game da siyasar Najeriya, Afirka, duniya gabaki ɗaya, musamman game da siyasar duniya wacce ke faruwa a yankin Gabas Tsakiya na yaƙe-yaƙe da sauran wato abubuwan da suke faruwa game da labaran duniya daban-daban. Wannan tsirin da ƙasar ta Iran ta yi waɗannan ƙasashen, musamman da ta yi amfani da ayoyin Alƙur'ani mai girma wajen kafa musu hujja da kuma ƙalubalanta su game da halayen da waɗannan ƙasashen suke a kai na munafurci, na ƙarya, na an san gaskiya kuma a take, na kuma baiwa Yahudawa da kuma mugayen mutane wajen fakewa da wannan, duk da cewa an kasance jini ɗaya ne, addinin ɗaya ne, ana kan tafarkin gaskiya ne, ana yaƙar waɗannan ƙasashe ne sakamakon sun riko da addini. Amma kuma ƙasashen musulmai wasu daga ciki sukan kasance suna jin tsoro, sai su yi biyayya wajen taimakawa mugaye wanda suka kasance suna yaƙi da addinin musulunci ne, domin sakamakon tsoron da suke ji na wato kada a hukunta su ko kuma a yaƙe su, sai suke baiwa ƙasashen Amerika da Israel goyon baya domin kada a yaƙe su. Bayan da kuma idan a reality idan an kammala da waɗancan za a juye ta kanku. Haka ya sanya ƙasar ta Iran babu faɗa, babu wata hayaniya, da ayoyin Alƙur'ani aka yi amfani aka tura saƙon da ya dace zuwa ƙasashen da suka kasance suna akan munafuci da ƙarya da kuma gulma, wato na fakewa a ƙasashen kamar da kuwa sani jama'a, shugaban ƙasar Saudi Arabia, wato yariman ƙasar Saudi Arabia a Muhammad bin Salman, ya kasance babban aminin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ne. Har ma shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yake jinjina masa akan maƙudan kuɗin da ya ware wajen dankarawa ƙasar ta Amurka. A baya kamin wato ƙasar ta Saudi Arabia ta zuba waɗannan maƙudan kuɗin, wato a lokacin da ƙasashen Saudiya, Qatar da kuma ƙasar wato a UAE, haɗaɗɗiyar Daular Laraba, suka zuba waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Kamin su zuba waɗannan kuɗaɗen, tattalin arzikin ƙasar ta Amurka ya noce ƙasa, yana dab da rugujewa ga baki ɗaya. Amma kuma ƙasashen musulmai ne suka zo suka zuba maƙudan kuɗaɗe. Iyakanta ƙasar ta a wato Saudi Arabia ta zuba maƙudan kuɗaɗe, ita kaɗai ta zuba maƙudan kuɗaɗe kimanin dala tiriliyan 1. Dala tiriliyan 1 fa ake magana, wanda ko mutum wanda fi kowa kuɗi a duniya Elon Musk yanzu ma ne darajar kuɗin suka kai kimanin dala tiriliyan 1. Kuma a lokacin da ƙasar Saudi Arabia ta aikata hakan a shekarar da na gabata ne, tun a lokacin suka zuba waɗannan maƙudan kuɗin, wanda hakan ya ƙara ma ƙasar wato a America ta farfaɗo daga cikin mummunan raunin take. Kuma da waɗannan kuɗin aka ci gaba da amfani ana yaƙar ƙasar a Palestine, Lebanon, har ma ita kanta Iran.
Kuma musamman game da harin da aka kai 28 ga watan Fabrairu ɗin wannan shekara ta 2026, an yi amfani da sansanin, wato sararin samaniyar ƙasashen Larabawa da kuma na Musulmai wajen farmakan ƙasar ta Iran. Hakan ya sanya ƙasar ta Iran cikin fushi ta juya kan waɗannan ƙasashen, duk da ta kasance tana da masaniya waɗannan ƙasashen sun kasance ƙasashen Larabawa ne, ƙasashen Musulmai ne, suna kan addini ɗaya, amma kuma Yahudawa sun yi amfani da waɗannan ƙasashen Larabawan. Hakan ya sanya ƙasar ta wato Iran ta juyo kan waɗannan. A taƙaice dai, ga yadda ƙasar ta Iran ta yi amfani da ayoyin Alƙur'ani mai girma wajen ƙalubalantar sauran ƙasashen Musulmai na Larabawa da ma waɗanda ba na Larabawa, wajen ƙalubalantar su akan mummunan aƙidar da suke a kai wajen taimakawa Yahudawa a yaƙi addinin Allah, a yaƙi ƙasashen su, bayan da su suna tunanin kaccafa hakan kaɗai ce mafita a gare su domin gujewa ƙasar su daga yaƙar su. Duk da cewa ƙasar Saudi Arabia Allah ya musu alƙawari, musamman Makka da Madina, Allah ya ba su kariya kan cewa ko ba zai taɓa bari a yaƙe su ba, suna da masaniya game da wannan. To amma wani tsoro kuke ji? Musulmi ba zai taɓa zama ya kasance mutum mai tsoro ba, saboda ko da ka mutu akan wannan tafarkin. Dalilin da ya sanya wato a ƙasar ta Iran suka buwayi ƙasar, wato a ƙasashen Israel da America, mutane ne wanda ba sa tsoron mutuwa, ba sa tsoron mutuwa. Hakan ya ƙara jan hankali shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, kuma aka matsa masa lamba a cikin ƙasar sakan cafa dole ne ka janye game da wannan yaƙin da kake, domin waɗannan mutanen ba za ka taɓa iya yaƙar su ba, domin ba sa tsoron mutuwa. Da a ce mutane suna da tsoron mutuwa, kawai za a musu barazana za a kashe ku gabaki ɗaya, tsoron mutum ya kama su. Kuma a wannan duniya idan da lokacin ka yi, ko da a ce ka yi imani kan cewa kada a kashe ka, wai kada a kashe ka, kada a kashe, tsoro kake ji, ƙarshe kawai ciwon malaria yanzu ya kama ka ya kashe ka a banza. To ya kamata, ya fi kyautuwa gare ka a ce an kashe ka a lokacin da kake gwagwarmaya wajen sawowa ƙasar ka ko kuma baiwa iyalanka da kuma jikokinka masu tasowa yanci, da kai ka rayu a cikin kaskanci, jikokinka su rayu a cikin kaskanci, ƴaƴanka su rayu cikin kaskanci, duk wani wanda biyo bayan ka taso cikin kaskanci. Tsoron mutane daga cikin abin da ya raunata mu har ake samun galaba da mu a yankinmu na arewacin Najeriya, ko kuma in ce a ƙasar tamu ta Najeriya. Muna da tsoron mutuwa sosai fiye da yadda ake zato. Lokacin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi barazanar zai kawo hari, kowa ka je tsoron mutuwa, kai ka manta duk wani kisa da ƙasar ta Amurka za ta yi cikin Najeriya, wallahi ƙaramin kisa ne akan kisan da bandit da kuma kidnapper suke yi a cikin ƙasar tamu ta Najeriya a halin yanzu. Wani kisa ne ɗan Najeriya ke tsoro? Wace irin wani dare ne jemage bai gani ba? Kai tsaye a taƙaice, ƙasar ta Iran ta karanta ayar Alƙur'ani mai girma ga ƙasar ta Lebanon a lokacin da ƙasar ta Lebanon ta tsaya a gaban gawar tsohon shugaban addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Ali Khamenei. Aka karanto musu ayar Alƙur'ani mai cike da darasi da kuma isar da saƙo akan halayensu da suke faruwa da su a halin yanzu. An karanto wa ƙasar Lebanon ayar da kai nuni ce musu kada su yi rauni game da kan abin, wato kan gwagwarmayar da suke wajen samarwa ƙasar su ‘yanci, kada su yi rauni game da wannan gwagwarmayar da suke ci gaba da, kuma su dage akan haka. Waɗanda suka mutu sun mutu kan tafarkin gaskiya, kamar yadda aka yi amfani da wannan ayar da ke ɗauke da wannan darasi na ƙarfafa musu gwiwa akan halin da suke a ciki. Sai kuma ƙasar ta Turkiyya, wadda ƙasar Turkiyya duk da cewa tana goyon bayan ƙasashen wato Musulmai, tana goyon bayan ƙasar Falasɗin, amma kuma a tsorace take. Da zakan ta kaganta sun fito yau sun yi nuni kamar tun da ka gani suna ƙoƙari, musamman idan zaka ma iya cewa ƙasar Turkiyya ta fi ƙoƙari akan abin da ake yi wa ƙasashen Musulmai ko kuma musulman duniya akan ƙasar ita ta Saudi Arabia ta fi ƙoƙari. Idan kana bibiyar labarai zaka gani ƙasar Turkiyya dole ka yaba mata a wasu ɓangarori, amma kuma ita ma tana yin gwagwarmaya ne, kuma tana yin halayenta, tana yin abun a tsorace ne, tana tsoron ƙasar America da Israel, duk da sun kasance ba su ne Allah ba. Da aka zo ita kan ƙasar ta Turkiyya, an karanto mata Alƙur'ani da ke faɗa musu kan cewa kada su kasance mutane masu tsoro, kada wai tsoro su bari ya yi tasiri a kansu har su kasa yi wa ƙasar su gwagwarmaya, su tashi su yi gwagwarmaya, domin a wato wanda suka mutu a wajen gwagwarmaya wajen sawowa ƙasar su yanci ko kuma wajen sawowa kansu yanci sun fi falala akan waɗanda suka kasance suka zauna kwanci, suka zama kamar cima kwanci, ba su tashi ba da himma wajen sawowa kansu yanci, duk da sun kasance wannan rayuwar da suke a kai ba cikin yanci ba ce. Sai kuwa da aka zo kan wato 'yan ƙungiyar Hamas da ke ƙasar Falasɗinu, an karanta musu ayar Alƙur'ani wadda ke ciki da darasi kan cewa fa kada su taɓa bari su yi rauni ko kuma su yi sanyi, kuma su ƙudurta a ransu kan cewa dukan wanda aka kashe su a tafarkin gaskiya sun yi shahada. Duk wanda aka kashe akan tafarkin wato wajen samarwa Wato wajen samarwa ƙasarsa ci gaba, wato 'yanci, ko kuma baiwa addinin sa kariya, ya yi shahada ne kuma bai yi asara ba, ya mutu akan tafarkin gaskiya wajen kare a 'yancin kansa da na ƙasarsa da ma addininsa. To ya sani cewa ba wai ya muyi mutuwar a kamar kare ba ne, ya yi mutuwar mushe, a'a, wannan falala ce ma ya samu ta shahada. Su kuma 'yan ƙungiyar Hezbollah, wanda su ne wanda suka kasance a kodayaushe suke matsawa ƙasar ta Israel lamba, kuma ƙasar ta Israel tana ɗaya daga cikin wato mutanen da suka fi suna ɗaya da ƙungiyar Hezbollah tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ƙasar ta Israel take mugun tsoron su, domin ta yi ta yi ta ja hankalin mutanen ƙasar Lebanon da su daina goyon bayan ƙungiyar Hezbollah. Sun yi duk yadda za su yi, amma sun kasa sakamakon mugayen hara. Idan ka cire ƙasar ta Iran, ba wata ƙungiya da ke addabar ƙasar Israel kamar irin ƙungiyar Hezbollah. Da aka zo kan ƙungiyar Hezbollah, aka ce musu, aka karanto musu ayar Alƙur'ani wadda ke cike da darasi kan cewa kada su taɓa bari jikinsu ya sanyi. Lallai wannan hanyar da suke kai ita ce tafarkin gaskiya, kuma wannan abun da suke a kai shine yadda shine addini yake fatan ya gansu akan wannan tafarkin, domin idan suka mutu akan wannan tafarkin, lallai tabbas sun yi shahada. Dukkan wanda aka kashe akan wannan tafarkin yana wato ya samu babbar falala ta shahada. Wannan ita ce aya wadda ke ɗauke da wannan darasin da aka turawa wato ƙasar ta wato 'yan ƙungiyar Hezbollah da ke ƙasar Lebanon. Da aka zo kan gogar taku, wadda ita ce ma ya kamata a ce ta tara waɗannan musulman, ta yi musu wannan jan kunne da kuma kwaɗaitar da su akan wato amfanin jihadi, amma duk da cewa dai sun gama sauyawa, sun gama barin tafarkin ma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar kan cewa fa su tsaya a kai, sun gama watsi da shi. Ƙasar Saudi Arabia fa, babban abin kunya, kamata a ce ƙasar Saudi Arabia ce za su tara musulman duniya ta yi musu wa'azi, ta ja hankalinsu akan tafarkin gaskiya, amma ita ce aka gayyato, ita ce aka kira ana isar mata da wannan saƙon. Ita kanta ƙasar Saudi Arabia, idan tana shugabannin ƙasar Saudi Arabia, idan suna da hankali kuma suna da kunya, wallahi sun ji babbar kunya a wannan gurin. An karanto musu aya kan cewa kada ku taɓa bari ku haɗe kanku ku biyu, ku haɗe kanku ku biyu, ku zo kuna yaƙar gaskiya ko kuma kuna yaƙar zaluncin da ake, kuna goyon bayan zalunci. Ita ce aya wadda take ɗauke da darasin da aka karantawa ƙasar ta Saudi Arabia a lokacin da suka tsaya gaban gawar wato tsohon shugaban addinin ƙasar ta Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Wannan kuma da goyon bayan waɗannan ƙasashen Larabawan nan ne fa aka kashe wannan mutumin. Kuma a lokacin kusan da wannan abun ya faru, ƙasar ta Iran ta fara kai hari akan ƙasashen Larabawa na musulmai, menene menene, har maza da wasu ke faɗowa wai ƙasashen Larabawan ke fitowa wai me yasa ake kai musu hari, ana abin nan nasu yanye, me ya faru, me ya faru? Amma sun manta fa su ne suka taimaka aka kashe musu shugaba. Mutumin nan yana zaman zaman lafiyarsa, yana Ayatollah Ali Khamenei yana daga cikin mutanen da suke yake ta mafarkin wannan yaƙin ya zo ƙarshe, domin yayi iyaka dai wannan yaƙin da haka suna yi fa kawai don ya zama dole ne su yi. Ya riga ya zama dole ne. Kuma wannan yaƙin fa duk wani manufofinsu wallahi ya cika. Kar ma wai ku ɗauka wai ko dun yanzu yaƙin na neman ya sake dawo, a'a, mafarkinsu ya cika, saboda ai addinin musulunci ya koyar da ku ku mutu akan yanci, akan addinin ku, wajen kare addinin ku shine abu, shine babban abu. Yanzu su kansu ai hankalin su ya tashi, wanda har ta kai ƙasar ta America ke neman wai ƙasar ta Iran a zo a yi sulhu. Kaka ji duk wanda kuka yi faɗa da shi yake nema a don Allah zo mu sulhu, shi fa ya fara takaran ka, ba kai ka je ka takale shi ba, shi ya fara takalan ka. Yanzu yana neman ka a zo a yi sulhu, a zo a yi. Kai ma ka san fa akwai uwar barin da ya ji. To ƙasar Saudi Arabia ita su ne ƙasashen Laraba, su ne suka taimaka aka yi amfani da sararin samaniyar su fa aka kaddamar da wannan harin na 28 ga watan Fabrairu ɗin shekarar na 2026, wanda har ya sanadiyar mutuwar tsohon shugaban addinin ƙasar ta Iran, Ayatollah Ali Khamenei, wanda a yanzu tuni wato dan magajinsa wanda ya kasance ɗansa ne na jini a Mujtaba Ali Khamenei ya maye gurbinsa akan wannan kujerar. Wannan dai wato wannan kiran kamar dai yana nuni da cewa ƙasar ta Iran tana neman ƙasashen su haɗa su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Har gobe ƙasar ta Iran tana ci gaba da kiran wato akan wannan mazhabin da waɗannan ƙasashen suke akai, su daina wai abin nan, sorry, su daina biyewa, wato suna wawwatsuwa, shi wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yana can ƙasar America. Ƙasar America nan ku take yaƙa, ku take yaƙa. In yanzu ta zo ta ce muku ku yi mata kaza, dole ku yi mata. In ba ku yi mata ba, tsoro kuke ji, wani abu zai iya faruwa da ku. Kun manta da Allah da shi ke bada kariya. Ƙasar ta Iran ta gama samun nasara kan wannan tun da har ta kai shi shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya gama neman su, yana neman su, yana magiya su da su zo aka gama wannan, a kawo ƙarshen wannan yaƙin da shi kansa ya ga shi Netanyahu jagayen uban gayyen yana faɗin cewa shi ba zai da bace kai ku manta da shi, ku yi tabbatun wancan sakaran bai san abin da nake hango masa ba. Ya zo ya ce ku zo mu yi wannan zaman sulhun tattare da ku kaɗai.
Aka yi wannan zaman tattaunawa na sulhun kawo ƙarshen wannan yaƙin gabaki ɗaya. Da aka yi wannan zaman tattaunawar aka kawo ƙarshe, shi kuma Netanyahu yana can ya ce ba zai iya kwashe kayayyakinsa ba, zai iya kwashe dakarunsa ba da ƙasar Lebanon. Yana ce yana ci gaba da kai hari. Ita kuma ƙasar ta Iran ta ce fa idan dai ba a dakatar da kai waɗannan hare-haren ba a ƙasar Lebanon, to fa jiki magayi ne za su ji a jikinsu. Kuma a yanzu wannan yaƙin na neman sake dawowa ba, kuma ƙasar ta Iran ta bai ce fa domin shi fa Trump a lokacin kafin a fara wannan yaƙin cewa yi a kusa daga lokacin sai da ya ce shi fa duk duniya babu wanda ya saka ƙasar ta Iran tana da makamai masu linzami kamar irin waɗannan. Ya ce shi fa ya ɗauka ana ba da wannan yaƙin bayan wata ɗaya makaman masu linzami da sun gama ƙarewa. Kawai ya ga ana yaƙi, makamai masu linzami kamar ana musu ruwansu ne daga sama, kamar ruwansu ake musu a kullum. Ya ce kai, waɗannan fa makaman ba za su ƙare ba. Kuma suka je masu musu leƙen asiri suka tabbatar musu cewa wallahi a daina yaudarar kai, a daina yaudarar kai, a zo a faɗa wa kai gaskiya, makaman nan ba za su taɓa ƙarewa ba. Haka aka gaya musu. An ka ce ba wai magana wai ƙarewar su ba a yanzu, waɗanda in yau an harba 50, to yau an ƙirƙiri 100. Haka in yau an harba 50, bayan waɗanda suke tuttule da kamin a fara wannan yaƙin, in yau an harba 50, to akwai 100, an ƙirƙiri 100 a yau ɗin nan. Ka ji fa, ka ji fa. Shi yasa wallahi Afirka ko dole ne a ci mutuncin mu, saboda mu in ba tumasanci ba, jakanci da akuyanci, babu abin da muke. Ilimi malam shine komai, ilimi shine komai. Duk wani abin da ka ga sun zo sun dama sun san ilimin, suna da ilimin addinin su, ilimin zamanin nan da kai. Duk wannan fa wai da aka ce wai western karatun boko, mu yanzu ba gashi nan karatun boko ne muke ba. Me ya tsinana mana? Babu abin da tsinana muna. A'a, ana so ne ba duk wani abu da za ka discovering na technology, ba wai karatu, wallahi ba kimiyya, wallahi ba wai karatun boko ba ne. Kimiyya ba karatun boko. Su ne kawai ke neman su dai a ce komai su suke yi. Duk wani abu yanzu ba gashi nan ba, ai ba wai zahiri karatun boko ne suke. Duk yanzu an gama duk haɗe mana ƙwaƙwalwa, an juya mana kai, wai duk wani karatu da ake na kimiyya, na science, na kome, wai duk karatun boko ne. Wallahi ba karatun boko ba ne. Wasu abubuwan ma wallahi in dai kana karatun addini sosai, in kana karatun Alƙur'ani sosai, za ka gano cewa wannan abun duk abu ne wanda tuni an Qur'ani ya gama bayaninsa, addini tuni ya gama yin bayaninsa. Amma kuma idan sun samu wannan abu, duk wani abu da kake ganin suna samuwa ba, wallahi daga littattafan addini ne na baya, ko kuma littattafan Alƙur'ani, littafin Alƙur'ani, ko kuma littattafan addinin Musulunci, ko kuma littattafan tarihi na can tun a century, shekaru aru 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 da suka bata. Sai su zo su yi amfani, su haɗa wannan littafin, su haɗa wannan littafin, su haɗa wannan littafin, su yi researching din su yi research. Duk wanda kake jin ana faɗin wai wani shahararren mai ƙwaƙwalwa ne, menene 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 menene, ya kaza ya kaza, wallahi da littattafan tarihi ne har ya samu wannan ilimin. Duk wani, ba wani wanda ya ƙirƙiro abu, babu ƙirƙirowa wallahi ba. In ƙirƙirowa ce malam, tun jahil, tun da daɗewa aka yi ƙirƙirowa. Babu wani abu wanda ake ƙirƙirowa a wannan zamani. A'a, abu ne wanda zaka je kai iyaka yanzu ka je kai researching. Yanzu kamar wannan abun da na fito na yi labarin nan na karanta, sai ka ce wani na ƙirƙiro labarin na samu. Ba ni na samu ba, na je na yi abin nan, bincike ne. Da na yi bincike sai na zo na gabatar da labarin. To haka ne su ma fa waɗanda suka kai su Albert Einstein, su waye, to Luca Pacioli, father of accounting, su waye, su waye, dukkan su fa ba wai ilimin su ba ne, wallahi researching suke, researching suke. Sai sun zo sun gama researching din, sai su samu, sai su ce ai ga abu kaza, kuma alhali ba su ba asali ba nasu ba ne, wallahi ba nasu ba ne, samo shi suka yi daga wata uwa duniya. Amma suka zo ba za su ce muku samo shi suka yi ba, domin kada wai abin in suka ci kamar na ƙasa ne a gare su, sun fi son su samu lambar yabo ta girma kaza kaza. Amma ai kana ganin wasu su masu adalci, zaka ji sun yi bincike sai su ce maka ai da Qur'ani suka samu wannan abin kaza kaza. Wasu su masu adalci lokacin suka in sun ga damar yin adalcin watan, zaka ji sun faɗi haka. To muna roƙon Allah Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu, kuma ka ba mu ikon tsayawa akan gaskiya da kuma tafarkin addinin mu. Domin a yanzu dai a wannan lokacin da ake ciki, mutane dama ana amfani da social media wajen barkata musu ƙwaƙwalwa, musamman wanda ba su da dogon tunani. Da an zo yan Boko Haram musulmai ne, bibi yan ta'adda ne. Kai kanka da kake musulmi saka zo ka fara kyama kanka, wai me yasa zaka zance musulmi? Eh, musulmi ne.
Musulmi ne ni. To saboda kai an kawai an amfani da social media an gaya maka musulmai ta'adda ne, kai a matsayinka na musulmi maimakon kai dinga ka fito ka ce ba haka bane. Duk yanzu ka kawo mutum ka ce ya kawo ma aya wadda take koyi game da ta'addancin da Boko Haram suke take goyon bayan su, babu ta, sun sani babu ta, amma kawai suna haka ne domin su sanya kiyayya a cikin waɗanda ba musulmai. Kai ma da kake kanka musulmi, ka kimaci kanka. Su ma kana gani yanzu an fito wai Hausa da Fulani, Bahaushe bai son Bafulatani, Bafulatani bai son Bahaushe. Aka ce bibi kaza ka kai yanzu tsaya ka ji. In yanzu menene ake faɗi? Wai Bahaushe shi ke kashe Bafulatani, Bafulatani shi ke kashe Hausa, shi ke kashe Hausa. Yanzu ku kun sani cewa fa wannan abun da ake muna, wannan nasarar da ake samu kanmu, ya an samu nasara ne bayan da aka gama barkata mu a addinance, ba mu da ku kun sani da a ce muna haɗu guri ɗaya ba za a iya yaƙar mu ba. To yanzu ma a ta ɓangaren yaran ma da ake ganin mun ɗan haɗu, ana neman a sake raba mu. Kai kanka in ka sani, in ka ce wai yau kai duk Bafulatani ɗan ta'adda ne ba, kai ma ɗan ta'adda ne. In yau kai Bahaushe ne ba, ka ce wai Bafulatani ɗan ta'adda ne ba, to in ka binciko kai amfani da ƙwaƙwalwarka kai tunani, kai ma ɗan ta'adda ne. Because me yasa nace maka kai ma ɗan ta'adda ne? Zaka iya tafiya ka je ka samu mahaifinka, ƙila yana cin kasuwannin ƙauye, babu waɗanda suke mai ciniki a kasuwan nan irin Fulani. Wa ke sayan kayansa? Fulani. Bahaushe ne amma bai da kwastomomin da ke sayan kayansa kamar Fulani. To kaga kenan babanka ya je ya sana'a, ko kuma ko kai kila kai ne ka je ka yi sana'a, babanka ya je ya sayar wa Fulani kaya, sun ba shi kuɗi, ya sai da ya ba su kaya. Kaga babanka shi ma yana mu'amala da 'yan ta'adda. Kaga dai it means kai ma ɗan ta'adda ne. Kila abincin da waɗannan Fulanin da kake zagi ka cewa 'yan ta'adda ne, da wannan kuɗin nasu ne har ka ci ka ƙoshi ka girma kake jin ka kai. Kai kuma in yau Bafulatani ne kana cewa 'yan Hausa 'yan ta'adda ne don an samu wasu bara gurbi sun je sun kai hari sun kashe a 'yan Fulani a ruga. Za ka binciko waɗanda in aka ɗauki nono su wa ke sayan nonon, za a yi akwai Hausawa, ƙila ma Hausawa ma sun fi shan nono akan Fulani, saboda Fulani ai abin na gida ne, Hausawa ne suka fi shan wannan nono. Ka zo ka ce Hausawa 'yan ta'adda ne, kaga kenan aka binciko na gaske har da mahaifinka shi ma, ita ma mahaifiyarka ita ma ita, saboda me? Tana saida wa 'yan ta'adda nono. Kaga sai mu'amala da 'yan ta'adda. To wannan magana fa duk zancen banza ne, ana nema ne kawai don a ga an raba kawunan mu. Amma kar mu taɓa bari, kar mu taɓa bari, mu ci gaba da zama haka mu. Kamar da kuke gani, Hausa Fulani ne, Hausa Fulani. Mahaifina cikakken Bahaushe ne. In na ce muku cikakken Bahaushe, domin ma cikin unguwar da aka haifi mahaifina Hausawa, sunan unguwar Hausawa ta fito. In ma Hausa ce wallahi ba za ka nuna min Hausa ba. In Hausa ce yanzu kana jin Hausan nan da nake, zaka je kamar wai Hausa ce. Ba wannan ita ce asalin Hausa ta ba, asali na Basakkwace ne. In yanzu na fara maka magana da Hausa Sakkwatanci, za ka yi mamaki. Hausa ko wace iri ba wanda ba zan iya maka ba, kuma daga jin wata Hausa ta wani gari zan iya gane wannan Hausa ta ɗan gari kaza ne. Amma mahaifiyata kuma Bafulatana, sab Bafulatana, kakata Bafulatani, tun me daga sama da ƙasa Bafulatani, mahaifina daga sama har ƙasa Bahaushe ne sak. To irin haka wai ka ce wai Hausa zalla, to ni yanzu aka ce wai ai Hausa zalla, Fulani zalla, ina zan je? Kaga wannan hauka ce. Allah ka ba mu ikon gane a da shi, ka haɗa kawunan musulmai, ka sa mu fi ƙarfin waɗannan mugayen munafukan da ke neman raba kawunan musulmai a koda yaushe. Ya Allah, ka nuna mana lokacin da za mu haɗa kanmu musulmai, ka nuna mana lokacin da za mu hankali, mu yi hankali, mu fi ƙarfin waɗannan Yahudawan. Allah ka nuna mana ranar. Har gobe ba za mu ci rana. Inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra. Allah ka mana jagora.